Kuma baya ba zani, baya ba zani. Kaso wanda ke son kakar kai baya ba zani, baya ba zani. Yau dai rayuwata tana hannun Allah ku sani. Baya ba zani. Wai shin zan rayu ne ko zan mutu ne Allah masani. Baya ba zani. Na shan fama a zuciya sannan ba magani. Baya ba zani. Dan na yi nisa sai na ji an ce baya ba zani. Baya ba zani. Allah sarkiya yadda ya so haka ne zan gani. Baya ba zani. Kaso wanda ke son kakar kai baya ba zani. Baya ba zani. Yau dai rayuwata tana hannun Allah ku sani. Baya ba zani. Wai shin zan rayu ne ko zan mutu ne Allah masani. Baya ba zani. Na shan fama a zuciya sannan ba magani. Baya ba zani. Dan na yi nisa sai na ji an ce baya ba zani. Baya ba zani. Allah sarki yadda.
To, Malam Musaddiq, abinda nake so da kai a nan, ka yi haƙuri, sannan kuma ka san shi ɗan adam in yana rayuwa to bai gama da ƙaddararsa ba. Don haka duk halin da ka tsinci kanka kasance mai tawakkali a ciki.
Likita, go straight forward, ka faɗa mun ta mutu ne?
A'a, mahaifiyarka ba ta mutu ba. Abinda nake so a nan shine ne maka bayani, wannan shine sakamakon gwajin da muka yi mata. Cikin hukuncin Ubangiji kuma mun gane cewa matsalar shine duk ƙodojinta guda biyu ta rasa su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu ya za a yi, likita, dan Allah? Eh?
To, abin yi a nan shine za mu yi ƙoƙari a san yadda za a yi ƙoda guda ɗaya ce a saka mata.
Dan Allah likita, a yi ƙoƙari, wallahi ko nawa ne mu za mu yi ƙoƙari mu nemi kuɗin nan.
A'a, ai ita ƙoda ba kamar jini ba ce ba da za a ce an ajiye idan mai buƙata ya zo a ɗauka a bashi, sai dai daga cikin 'yan uwanku wani wanda ya ga cewa zai iya sadaukar da tasa sai ya bata.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Idan da sauran kwananta a gaba sai ga ta rayu.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Likita, dan Allah kai haƙuri, dan Allah a ceto.
Wannan shi ne. A'a.
Ok, to ba damuwa, ga nan ni ma zan fito. Ka faɗa shi Alhaji Sa'idu Boss mu haɗu a can. Eh, ga nan fitowa kawai zan yi daga gida. Ok, to. Musaddiq, ashe kai sakaran yaro ne? Ashe baka da hankali, baka da wayo? Haka kawai ka ɗauki ƙodar jikinka ka ba uwar budurwarka? Akan me? Uwar budurwarka ka cire ƙodar ka ɗaya ka bata akan wani dalili?
Abba, ai haƙuri. Wallahi ban san ranka zai ɓaci akan wannan magana ba, ni da ma ban tankare ka da wannan magana ba. Ai haƙuri Abba. Sai na ga Abba, kai ne kake ce mun duk irin abubuwan da nake in dinga lura da mutanen da na fi su wadata. Idan abin taimako ya taso har zan iya taimaka to in taimaka. Shine sai na yi kwaɗayin wannan rashin lafiyar da yake damunta. A cire ƙodar tawa guda ɗaya a sa mata, ni da kai kuma za mu yi tarayya da ladan insha Allah wa Aljannatul Firdausi. To kwaɗayin haka ne wallahi Abba.
Ba na ki ba, amma ka san yadda nake ji da kai, kasancewar ka ɗa namiji babba a gare ni, zan so ko da bayan raina a ce ka gaje ni, ka taimaki 'yan uwanka, ka taimaki al'umma.
Haka ne Abba, amma ba komai Abba, ai haƙuri insha Allah. Ni da mun kwaɗayin da ne kenan, wataƙila wannan abin da ne zai iya zama mana sanadiyar shiga aljanna ni da kai Abba. Shi yasa na ce bari in tausaya in taimaka a ba su. Amma tun da ka faɗi haka Abba, shikenan kai haƙuri.
A'a, Musaddiq, ni ba zan hana ka aikin lada ba. Saraka ka je ka ba su. Allah maka albarka kuma Allah ya sa a yi aiki a sa'a.
Amin amin Abba, na gode Abba, na gode Abba, na gode.
Eh, ka je ba damuwa. Eh. Allah kiyaye kuma Allah sa a yi aiki a sa'a.
Amin amin Abba. Amin, na gode Abba.
Ba damuwa, ba damuwa.
Na gode. Na gode.
Ni ma zan fita. Eh, sai na dawo.
To Abba.
Ka so wanda ke son ka kar kai baya ba zani, baya ba zani. Yau dai rayuwata tana hannun Allah ku sani. Baya ba zani. Wai shin zan rayu ne ko zan mutu ne Allah masani. Baya ba zani. Na shan fama a zuciya sannan ba magani. Baya ba zani. Dan na yi nisa sai na ji an ce baya ba zani.
Zainab! Zainab!
Baya ba zani. Allah sarki.
Maza ki je ki samu Sajida ki ce ta fito mu tafi. A'a, kin tsaya kuma kin yi shiru.
Jikin Sajida fa yayi tsanani, ba ta da lafiya.
Ya Rasulullahi.
Maganar gaskiya ne mamaki kamar ka wayayye ɗan zamani irin ku da kuka bari har wannan cutar ta ci ƙarfin wannan yarinyar.
Dakta, in za ka yi min bayani ka yi min bayani, takamaimai ka gaya min me yake damun yarinyar nan.
To, a baya kuna da masaniyar yarinyar nan tana da ciwon ƙoda, ƙodar ta ƙwaya ɗaya ta samu matsala dangane da yanayin cututtukan da yake damunta?
Dakto, idan na fahimce ka so kake ka ce yarinyar nan tana da ciwon koda kenan?
Ƙwarai kuwa. Zancen da nake maka a yanzu haka ƙodar ta ƙwaya ɗaya ta lalace, ɗayar ma ta taɓu sakamakon rashin kula da bibiya da ba kwa yi. Kuma maganar gaskiya, in dai ba ku ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki game da canja mata ƙodar ko kuma dashen ƙodar nan ko da ƙwaya ɗaya ce, maganar gaskiya nan da awanni yarinyar nan Za a iya rasa ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Calm down. Kwantar da hankalinka.
Abba, wai ka ji wai Sajida wai.
Duk na ji abin da likita yake magana. Me kake so a yi?
Abba, ni kawai ni a cire ƙodattawa guda ɗaya a sa mata.
Me? Ba zai yi ba. Likita, kar ka so mu wannan aiki, karɓi da shi. Ba shi da hankali. Sha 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 ne. Kar ka saurara. A cire ko ka? In kai ba ka da tunani, mu muna da shi. Ba zai yi ba likita. Kar ka da ka tashi, rabu da shi.
To, wannan duk gaba ɗaya dai maganar gaskiya zan gaya muku, shawara ta rage gare ku. Wannan yarinyar in dai kuna son rayuwarta nan da 'yan wasu awanni, in dai ba haka aka yi ba, maganar gaskiya za ku iya rasa ranta gabaki ɗaya.
Abba, Abba taimaka, Abba dan Allah dan Annabi Abba. Dakto.
Ka je ku tattauna ku yi shawara. Ku je. Je ka, ya haƙuri.
Soyayya na san a zuciya.
Zainab.
Na'am yaya.
Da Allah ɗan jiki waje za mu ɗan yi magana da ita.
Okay.
Ma na kamu. Ban iya kwanciya in yi bacci sai na gano ta can idona. Zan so aure.
Sajida.
Cikin gidana soyayya.
Da Allah in tambaye ki. Me yasa kike wasa da lafiyarki? Baki san lafiya ta fi komai muhimmanci a wajen ɗan adam ba?
Me yasa ka ce ba na kula da lafiya?
Kina da sanin cewa gaba ɗaya ƙodojinki ba sa aiki gaba ɗaya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Wannan ne nuna min cewa ba kya zuwa asibiti ana binciken lafiyarki. Da kina zuwa asibiti ana binciken lafiyarki, da ba za a ce wai ƙodarki guda biyu ba duk ta samu matsala ba ki sani ba.
Ina waya da na kira mamana? Yanzu shikenan mutuwa zan yi na tafi na barta. Ba ta da kowa sai ni.
A'a, a'a, Sajida, kar ki kira ta. Saboda in har kika kira ta za ki ɗaga mata hankali.
Me kake nufi kenan? Ita kaɗai ne ta rage min a duniyan nan. Bana da kowa sai ita, bana da wanda zan faɗa wa matsala na idan ba ita ba.
To amma Sajida, in kin sanar da ita, me yake tunanin zai faru daga gare ta?
Na tabbata dole za ta nemi alfarma a gun wani wanda zai biya kuɗi a sanya min ƙoda.
Sajida, ita ƙoda ba kamar jini ba ne ko kuma wani magani da ake siyarwa a asibiti. Duk wanda ya ɗau ƙodarsa ya baka, yana matuƙar ƙaunar ka fiye da yadda yake ƙaunar kansa a duniya. Don haka, Sajida, lokaci yayi da zan nuna miki ina ƙaunar ki, ni zan ciri ƙodata in ɗauka in baki. Saboda a baya na gaya miki baki yarda da hakan ba. Kina tunanin kamar na faɗa miki ne a fatar bakina. To yanzu zan nuna miki a aikace a zahiri ki tabbatar da gaskiyar haka. Zan sadaukar miki da ƙodata guda ɗaya domin ki samu damar yin numfashin da za ki ci gaba da rayuwa da mahaifiyarki, ki kasance cikin farin ciki.
Da gaske kake faɗan wannan magana?
Ƙwarai da gaske.
Sajida.
Na'am Abba.
Ya jikin naki?
Yayi sauƙi.
To Allah ya sauke. Mudassir.
Na'am Abba.
Saboda Allah ina son ganin ka.
Ke to shikenan. Sajida, Abba yana son ganin na, bari in je mu yi magana.
Allah sarkiya, yadda ya so haka ne zan gani. Baya ba zani.
Abba gani.
Mudassir.
Na'am Abba.
Kana nan akan bakanka na cewa lalle yarinyar nan sai ka bata kodan nan?
Eh, ina nan akan bakana Abba.
Saboda baka da hankali, baka da tunani, kai ka raya rayuwarta kai kuma ƙasar taka rayuwa, daidai ne abin da kai? Ina dalilin wannan? Yarinya baka san ta baka san daga inda take ba, kawai ka yayi bai ka ɗauki kodar ka bata, ka salwantar da rayuwarka, ita ka ɗauka rayuwarta kenan ko? Ka fi son haka ko?
Abba, wannan fa abin da zan yi, ni ina ganin sa taimako ne. Kuma Abba, ka tuna fa tun ina yaro, ka min alƙawari in na girma duk abin da nake so in yi, za ka bar ni.
To Mudassir, Banda shashasha ne kai, wani irin taimako ne za ka kasara kanka kuma ka ɗaga wani? Ai kai tunani mana, Mudassir.
To amma Abba, wannan ce dama ta ta ƙarshe. Wannan yarinyar, wannan abun kawai zan mata ta ji a cikin rayuwarta tana sona. Kuma in ban yi haka ba, Abba, ba lallai ba ne yarinyar nan ta yarda da soyayyata. Wannan ce dama ta ta ƙarshe.
Mudassir, in dai ina raye ba zan barka ka ba yarinyar nan koda ba, na gaya maka.
Abba.
Na?
Haka ce Abba.
Haka na faɗa. Kana son ta maimaita ma ne? Za ka mai da ni wajen? Hey, likita, likita!